Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji rahotannin da suka bayyana kan halin da ake ciki tsakanin Iran da Isra'ila. Da wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Manyan masu ruwa da sakin Isra'ila sun shiga tattaunawar gaggawa bayan sabbin hare-haren Iran, kamar yadda wakilin gidan talabijin na Al-Haddad ya bayyana. Cewar rahoton, a cikin masu tattaunawa an ga Prime Minister Isra'ila Netanyahu. Duk hakan na zuwa ne yayin da ƙasar Isra'ila ta yi nasarar cafke manyan jiragen ruwa 200 makare da makamai. Jiragen sun hada da na ƙasar Amurka, Faransa da kuma Isra'ila. Ƙasar ta samu nasarar kama jiragen yaki sama da 200 na ƙasar Amurka, Faransa da Isra'ila, wadda suke ƙoƙarin yin amfani da su wajen kai munanan hare-hare akan ƙasar Iran, wadda aka biyo da su cikin ruwa. Iran ta farmaki cibiyar saka hannun jari na Isra'ila mai suna Diamond Exchange Street. Ministan Iran ya bayyana cewa matuƙar Isra'ila na son su sagaita wuta, dole su dakatar da shirinta na ƙarƙashin kasa. Mataimakin ministan harkokin wajen Iran Majid ya ce Iran tana kan matsayinta na kare kanta. Iran ta tarwasa asibitin sojoji wadda suka ciyo a Gaza wajen yakar Falastinawa a ƙasar Isra'ila. Ƙasar Isra'ila ta samu nasarar yin rugurugu da wani babban asibitin sojojin Isra'ila waɗanda suka ciyo a Gaza. Haka zalika, Firayim Ministan ƙasar Isra'ila ya yi kira ga ƙasar Iran da cewa su daina kai musu hari akai-akai, inda ya bayyana cewa ya kamata ƙasar Iran ta dinga bin dokokin yaki, sannan ya bayyana cewa ba haka ake yin yaki ba. Firayim Ministan ƙasar Isra'ila ya yi Allah wadai da harin ƙasar Iran da ta yi musu wadda ya janyo mutuwar mutane da dama a ƙasar Isra'ila. Shugaban Isra'ila Benjamin Netanyahu ya fitar da gargaɗi rai a ɓace domin ganin irin barnan da hare-haren Iran na daren jiya ya yi musu a babban birnin Bat Yam. Abin da ya zo da mamaki kuma, Yahudawar ƙasar Amurka sun yi zanga-zangar nuna goyon baya ga inda suka bayyana cewa kada shugabar Amurka Donald Trump ya ce zai yaki da ƙasar Iran. Wasu Yahudawan Isra'ila mazauna Amurka sun gudanar da zanga-zangar adawa da yaki da Isra'ila da ake yi da Iran. Zanga-zangar ya gudana ne a gadan fadar White House, suna daga allo mai taken "A'a, banda yaki da Iran." Domin ci gaba da yaki, Iran ta naɗa masanin harkar nukiliya a sabon makamin soji. Da umarnin kwamandan koli, an naɗa Brigadier Janar Muhammad Karami a matsayin kwamandan rundunar sojin ƙasa ta IRGC, wadda aka fi sanin su dakarun juyin juya halin musulunci na Iran. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.